Ya ce da makewayen shi, shin kuna sauraro, kuna jin abin da wannan yaro yake faɗa? Annabi Musa bai bar musu dama ba kafin su nemi su sake wani abin da shi Annabi Musa ya ce da su, rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwalin. Bayan ya gaya musu hakan nan, ai da Ubangiji na da Ubangijinku da ubangijin iyayenmu na farko. Sai Fir'auna ya ce, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Lallai kuwa wannan manzo na, don shi ya nuna cewa ba manzon shi ba ne, shi yake iddi'a'in allantaka. Qala ana rabbukumul a'la fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. To ashe kenan shi a nashi gwamnatin in bai san da Annabi Musa ba, kuma bai yarda da shi ba, dan hakan nan shi ce to ku saurara, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Wannan manzon in kun yarda da shi a matsayin manzo, to ku shina lalle yana da matsala a hankali, mahaukaci aka turo muku, ya nemi ya wofantar da me hankulan mutane. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Ya zo musu da wata salo ta daban, su kuma shi suka biye mishi. A hakan nan Annabi Musa bai ba sa dama bai kuma cewa da shi rabbul mashriqi wal maghribi, ubangijin mahudan rana da makwancinta, rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma, da abin da ya kewaye hakan nan, in kuntum ta'qiluna. Sai Annabi Musa ya rama irin abin da Fir'auna ya gaya masa, amma da siga a hankalce wanda ba cin mutunci babu zagi a ciki. A can Fir'auna ya ce, inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. To da Annabi Musa ya tashi bashi amsa, ke bashi amsa da usulubi, kyakkyawan usulubi, wanda dama shi ainihin mutum da ake nema da ya gabatar da da'awa ga mutum da yake so ya karɓa, ba a buƙata da ya zanto yana da mai kaushin baki zuwa gare shi, ko kuma mai yaɓa magana. To kaga shi Annabi Musa da ya ce musu rabbul mashriq wal maghrib wa ma bainahuma, shi ya ce da su in kuntum ta'qiluna. Idan kun yarda cewa Allah shine ubangijin mahudan rana da makwancin rana, to lalle kuna da hankali. Amma kuwa in ba ku yarda da hakan nan ba, kenan mun haɗu da ni da ku mun zama gabaki ɗaya taron mahaukata, tunda Fir'auna dama ya riga ya haukatar da wa da Annabi Musa. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Na'am, sai gashi Fir'auna yake ce ma Annabi Musa, qala la in ittakhadta ilahan ghairi. To abin da nake so da kai ka gane kuma ka shina shine, lallai kuwa idan ka sake ka riki wani Allah koma bayana, to ka shina zan maida ka daga cikin ‘yan fursuna, ai zan fursunantar da kai muddin ka riki wani koma bayana a madadin wa? A madadin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi Annabi Musa ya ce da shi, awalau ji'tuka bi shay'in mubin? To ko da na zo maka, shi Annabi Musa ya masa hikima, sabila da shi mai mulki baya buƙata ya saurari wani hujjan kan da ka zo da shi. In yayi niyyar murkushe ka da hawa kanka da nuna mulkin shi, Da ka nuna masa hujja da baka nuna ba, sai ce a kai ka gidan kursu. Sha Annabi Musa ya hikima, ya dabara, ya ce: "A walau ji'tuka bi shay'in mubin? Shin ban zo maka da gamsasshen zance ba? Ban zo maka da gamsassun hujja ba, wanda ya kamata ya zamto ka lura da wannan, sa'annan ka sauka kan abin da kake kai?" Sai Fir'auna ce da shi: "Menene wannan abin? Fa'ti bihi." Qala: "Fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin." Fir'auna ya ce da Annabi Musa: "To zo da wannan abin da kake iddi'a'in cewa ka zo min da shay'in mubin, idan ka kasance daga cikin masu gaskiya." Insha Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: fa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'un lin-nazirin. A lokacin da ya fara mai jefa sandan shi, ya fara jefa sanda, a Fir'auna ya ga wannan sandan ta koma micijiya. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a lokacin da Annabi Musa ya jefa sandan, fa idha hiya thu'banun mubin, she gashi ta zamto babban kumurci, miciji babba, shine thu'banun mubin. Wa naza'a yadahu, ya fidda hannun shi, imma daga cikin aljihun shi, imma daga cikin rigan shi, fa idza hiya bayda'u lin-nazirina, ke ga hannu tana kyalkyali, ta yi haske ga masu kallo a wannan guri. Sabila da shi Annabi Musa kalan shi kalan ne, kalan goro, amma kuma abin.